Kaina ya kulle, ke ce mabuɗi, idan ban ganki ba bani ganewa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Fansar Ƙauna wanda Hadiza Di Auta ta wallafa. Aka yi sa'a kira ɗaya ta ɗaga, saɓanin wasu lokutan da innar mu take jefar da wayarta ta yi sabgoginta, ko idan tana hannun ƙannena suna buga game saka ta a flight mode don kada ma wani ya kira akan uzurinsa ya katse musu game. Innar mu, kada ki ga laifina, ya ce zai kawo ni gida a yi komai a gabanki. Me za a yi a gabana? Ke ki fita idona na rufe Amina. Shin Salame bata ce miki ki san dabarun da zaki jawo hankalinsa ba ne? Mun yi maganar. Amina ta amsa fuskarta a cure saboda hon ɗin Jamal da maganganunta sun ƙara dagula mata zuciya, musamman da innar mu ta ce, to ki ce masa kin amince zaki zauna ba sai kun zo gidan ba. Na faɗa masa wallahi, gashi can ma kin ji shi yana ta hon. Innar mu, ni kawai yake jira na fito za mu. To ku zo, gani ina jiran ku daga ke har shi ɗin. Wallahi muddin auren nan ya mutu kada ki yi tsammanin zan sake zama da ke a gabana. Mutuncin ki ɗaya shine ki san yadda zaki yi da shi, ki lallaɓa a barbatun nan kawai. Idan ba dan ya gaji da halinki ba, wani zaɓin zama ko rashin sa zai baki? To ki bari auren ya mutu ki dawo gidan ki ga yanda zan yi da ke. Kit ta kashe wayarta, jiki babu kuzari Minal ta miƙe ranta yana ƙuna, ta jawo jaka ta fara loda kayanta cikin fushi. Bayan jarumtar da ta ara ta yafa wa jikinta, ta shiga jan jakar iya ƙarfinta har zuwa harabar gidan. A gigice ta isa bakin motar ta tsaya, fuskarta a cure. Ganinta da jakar kayan ƙirjinsa ya buga sosai saboda tuno kalaman Hajiya kai tsaye suna shiga cikin kunnuwansa tamkar a lokacin take furta su. Ba za ka san darajar Amina ba sai ranar da kai gangancin rabuwa da ita. Kuma daga lokacin haukar da ke cikin kanka za ta sake ka, ka gano ka cuci kanka. Ya salam. Hajiya, me yasa kike ƙoƙarin yi min bakin baki ko yaushe? Zancen da yayi kenan dafe da kansa cike da takaici. Tsaki ya buga mai ƙarfi sannan ya buɗe murfin motar ya fito, ya fusgi jakar da ke gabanta ya wurga bayan but cikin fushi, sannan ya zagaya yana faɗin, "Malama, ki shigo mu je, kina ɓata min lokaci." Minal ta buɗe bayan motar za ta zauna, yayi hanzarin faɗin, "Baki isa na zamo direban ki ba. Idan har ba za ki zauna a gaba ba, ki fita na baki kuɗin adaidaita sahu sai mu haɗu a can. ‘Yar ƙauye kawai. Ke a komai sai an ci gyaran ki." Wani kallo ta yi masa na tsawon sakwanni ba tare ta ce masa komai ba. Ta buɗe gaban ta shiga ta zauna cikin tsuke fuska. Sannan ta koma danne kukan da yake ƙoƙarin bayar da ita a gabansa, don ta ci alwashin daina kuka a gabansa duk tsananin kuncin da ke ranta kuwa. Haka suka fice daga gidan yayin da suka bar mai gadi da tunanin rabuwa auren yayi ne ko wata tafiya ce za su yi su dawo. Kowannen su fuska a cure har suka ci rabin tafiyar, kasancewar akwai tazara tsakanin Nasarawa da Jogana. Amma har suka isa babu wanda ya ce da wani uffan illa wayar da Jamal yake ta karɓa lokaci bayan lokaci. Ƙirjin Minal ne ya shiga bugawa a lokacin da motar ta tsaya a bakin lungun gidansu. Tana ƙoƙarin buɗewa ta fice yayi hanzarin riƙo hannunta yana cewa, ko da wasa kada ki nuna akwai wata matsala a tsakanina da ke. Idan ma kin faɗa ni ban san komai ba, kuma babu ni a cikin masu shaidu. Yanzu gaishe su muka zo yi, zuwa dare zan dawo na ɗauke ki mu koma gida. Tunda kin amince za ki iya zama da ni a kowane hali. Inna lillahi, wai wannan wani irin mutum ne haka? Ni mutum ne kamar sauran mutane, aminiyar matata, kuma na san darajar mahaifiyata kamar yadda kike ƙoƙarin yi wa taki mahaifiyar biyayya. Ya bata amsa kai tsaye, tamkar ya shiga zuciyarta ya ji abin da take faɗa. Sai dai kallon da take yi masa ya nuna zahirin ƙullewar kan da maganganunsa suka yi mata. Hannunta da ya riƙe gamgam ya kalla inda ta yi maganar ido akan ya taimaka ya sake ta. Babu abin da zan ji ko da na kwana da ke a jikina, ballanta na riƙe hannu. Don haka ki je ki sanar da su zan shigo mu gaisa, sauri nake yi akwai abin da zan yi. Sororo Minal ta yi ta kasa motsawa, tsabar ya gama kai ta makwara ta yadda ba za ta iya fassara manufar abin da yake nufi da ƙoƙarin aikatawa ba. Tana yunƙurin fita, ƙannanta da yaran unguwa suka baibaye motar yayin da wasu suka biyo su tun shigowar cikin layi har suka tsaya a bakin gidan. Tsalle suka fara yi suna ihu saboda ganin Minal tare da faɗin sunanta suna yi mata oyoyo. Tsaki mai ƙarfi Jamal ya ja a daidai lokacin da ya hango yaran sun yi wa motarsa da fifi har da masu shafa jikin motar suna leƙensa. Kasancewar akwai tint ya sa ba a gano ita ce a cikin motar ba har sai da ta fito suka ganta. Da murmushin yaƙe ta tarbi yaran tare da kiran sunayensu, ta amsa gaisuwar da suke yi mata ɗaya bayan ɗaya. Haka ta shige gidan suka bi bayanta har da masu turereniyar riga ta shigewa cikin gida. Innar mu riƙe da buta a hannu tun lokacin ta ji ihun yaran suna oyoyo tare da kiran sunan Amina. A guje ta fito bayin kuma ta kasa ajiye butar har ta yi ido biyu da Amina saboda dukan da kirjinta yake yi tsabar fargaba da tashin hankalin da take ciki tun bayan wayarta da Amina. Hakan ya janyo cikinta ya dinga murɗawa, ta faɗa ban ɗaki cikin gaggawa a duk lokacin da ta tuna suna kan hanyar zuwa gida.
Saboda bata san da wacce Jamal ɗin ya zo ba. Sai dai kallo ɗaya da ta yi wa Amina ta ji sanyi ya ratsa zuciyarta, ganin sauyin da ta yi a cikin 'yan kwanaki. Fatar ta sauya saboda zama wuri ɗaya, kuma alamun hutu da jin daɗi ya fara kama jikinta. Amma ko kaɗan ramar da ta ga ta yi bata tayar mata da hankali ba. Ta ɗora hakan akan fitinar ta ce da rashin dangana da ta ɗora wa kanta. Inar mai ina babanmu? Maganar da Minal ɗin ta tare ta da ita kenan, wadda ta dawo da ita daga duniyar nazarin da ta afka. Ke ma kin san a daidai wannan lokacin ba za a tarar da shi a gida ba. To ki saka hijabinki, ya ce a faɗa zai shigo. Wani kallo innar mu ta yi mata kafin ta juya jiki babu kuzari ta jawo hijabi ta saka tare da ɗauko tabarma ta shimfiɗa, sannan ta nemo 'yar tsugunno ta dasa a bakin ɗakin ta, wato nesa da tabarmar. Minal kam tsaye kawai take riƙe da igiyar shanya a tsakiyar gidan nasu, kanta a ƙasa tana zana haruffan sunanta da takalmin ƙafarta. To hamshakiya mandiya, gani na shirya har na shimfiɗa masa tabarma, ki ce ya shigo na ji da wacce ya zo. Zancen innar mu kenan tana ɗage kai tare da aike mata da hararar gefen ido. Minal ta saki igiyar shanyar ta nufi hanyar fita gidan, ƙirjinta yana bugawa. Cike da mamaki ta bi motarsa da kallo saboda ganin har lokacin bai fito ba. Tsaye ta yi bakin gidan tana aika wa motarsa harara tsawon minti 2 kafin ta isa jikin motar. Ranta a ɓace ta fara kwankwasawa, duk da ta sani yana sane da ita kuma tana tabbacin ya ganta, sai ta gilashi. Zuge gilashin yayi tare da aika mata wani irin kallo, yayi guntun tsaki, sannan ya mayar da gilashin ya buɗe murfin ya fito yana katsa ma wasu yara tsawa tare da aika musu da kuwa saboda dukan bayan motar da suke yi, yayin da wani yake dafa da but yana leƙen ƙasan motar. Kiran sunan Minal ta yi tare da faɗin su bar wurin saboda ranta yayi babu daɗi, duba da halin Jamal tare da halin yaran ba za su jitu ba. Dan tunda suka shigo layin da yaran suka biyo su da gudu yake tsaki, bai yi magana ba, amma alamu ya nuna jin haushin sa ƙarara akan abin da yaran unguwar suke yi masa. Shigewarsa kawai yayi ya barta a nan tana yi wa yara faɗa saboda ya ƙagu yayi abin da ya kawo shi ya tafi sabgogin gabansa. Tun daga sallamarsa innar mu ta fara rawar jiki da ganinsa, hakan yasa ta shiga gaishe shi. Bayan sanda zuwan da ta yi masa baki washe, ba tare ta jira shi ya fara gaishe ta ba a matsayinsa na siriki. Mina ta yi kasake a ɗaki ranta a ɓace, zuciyarta cike da jin haushin rawan jikin da innarmu take yi a kansa. Shiru kawai ta yi tana sauraron su har suka gama gaisawa kafin Jamal ya fara magana da cewa, dama na zo ne na gaishe da ku, amma na ga kamar baban baya gida. Eh, ya fita kasuwa tun da safe, amma idan ya zo za a sanar da shi zuwanka. Jamal ya sunkuyar da kai yana faɗin, babu damuwa, sai a gaishe shi kafin na dawo a lokacin da zan same shi. Daga haka ya ja bakinsa ya tsuke yayin da yake mutsu-mutsun fito da kuɗi a aljihunsa. ‘Yan dubu-dubu sabbi kar ya ajiye mata a gabanta yana faɗin, wannan naki ne, a yi haƙuri babu yawa. Sannan ya mayar da hannu yana ƙoƙarin lissafo wasu, suka ji sallamar baban Amina. Dukkaninsu suka amsa a tare yayin da Amina ta fito daga ɗaki cike da jin daɗin ganinsa tana gaishe shi. Baki har kunne ya amsa mata, sannan ya nufi inda Jamal yake zaune ya miƙa masa hannu suka gaisa cikin mutunta juna. Da murmushi ɗauke a fuskarsa ya ce, kun zo ganin mu ashe? Eh, mun zo baba, fatan mun same ku lafiya. Jamal ya amsa cikin ladabi. To madalla, dukkanin mu alhamdulillah, ya wajen hajiyar ita ma? Jamal ya sake amsawa cikin sakin fuska ya ce, tana gaishe ku baba. To muna amsawa, Ubangiji ya yi albarka. Daga haka shiru ya ratsa yayin da Jamal ya miƙe yana ƙoƙarin saka takalminsa. Baban ya ce, a dai ƙara haƙuri, insha Allahu alƙawarin da na yi maka yana nan matuƙar Aisha ta dawo gare mu. Don haka kada ka ji komai, da sannan Allah zai kawo mafitar da za ta warware matsalolin gaba ɗaya. Babu damuwa baba, Ubangiji ya bayyana ta cikin gaggawa. Ba amin ba wallahi. Zancen zucin innar mu kenan a lokacin da baba ya dire nasa zancen. Amma daga Minal har Jamal sun amsa da amin. Dan duk lugudan da ƙirjin Minal yake yi bai hana ta saurin amsawa ba. Kai tsaye wani sashe na zuciyarta ta ji ina ma Nur ɗin bata tafin ba, wataƙila da halin take ciki ba zai riske ta ba. Ballantana ta ci karo da abin da zai zamo mata barazana a gaba. Ki Amina, me kike jira da ba za ki bi shi ku koma ba? Inar mu ta yi magana tana zare mata idanu. Ganin Jamal yana ƙoƙarin fita, Amina kuma tana ƙoƙarin komawa cikin ɗakin ta. Ta zauna sai dare zan dawo na ɗauke ta. Jamal ya yi magana cikin sauri saboda bai shirya komawa da ita ba a lokacin. Inar mu ta yi saurin washe baki tana faɗin, to ai shikenan tunda ka bar ta ta yi mana wunin, amma da baka bar ta ba kafa da kafa za ku koma da ita. Yana murmushi yayi gaba, baba ya raka shi har ƙofar gida yana saka masa albarka. Yayin da suka bar innar mu dafe da ƙirji saboda kakkarfan bugun da yake yi mata babu kakkautawa. Sosai hankalinta ya tashi Da jin wata sabuwar magana daga bakinsu wadda bata san da ita ba. Tsabar ruɗewa kuɗin da ya bata ma'anin ta bar su. Jikinta yana rawa ta isa bayan ƙyauren gidan a sukwane. Sai da ta sha jinin jikinsu sannan ta shiga leƙensu ta wata kusufa, tana hangen dukkan abin da yake faruwa daga inda take. Sai dai ko kaɗan ba ta jin me suke tattaunawa a kai. Har suka gama magana, Jamal ya fito da kuɗi daga aljihunsa kamar yadda ya bata, shi ma haka ya miƙa masa. Baban ya ƙi karɓar kuɗin, sai da ƙyar Jamal ya ci kansa ya karɓa yana godiya, sannan ya ƙara saka masa wata sabuwar albarka bayan addu'ar gamawa da duniya lafiya. Sai da ya tayar da motarsa ya tafi bayan sun yi sallama, sannan baban ya koma cikin gida. A daidai lokacin da innar mu ta isa bakin ƙofar ɗakinta inda ta fara haɗa kan kuɗin bayan ta bar jikin ƙyauren cikin sauri gudun ya kama ta, don sun saba a duk ranar da ya ganta tana leƙe wa'azi yake zuba mata, sai ta gaji da sauraro ta biye masa sun koma faɗa. Yana ƙoƙarin shigewa ɗakinsa da niyyar ɗaukar abin da ya dawo da shi gida. Innar mu ta biyo shi baya tana cewa, "Ni kan malam, wai wani irin alƙawari ne kai wa mijin Amina ban sani ba?" Jiyowa yana kallon ta kamar ba zai ce komai ba, amma sanin wace ce ita yayi magana fuska a cure ce, "Ina ruwanki?" "To ko ma dai menene, ai ya kamata na sani malam, saboda ko an dafa a ɓoye ai ba za a ci a ɓoye ba, don yana da kyau a ce dukkan wani abu da ke faruwa ka sanar da ni idan dai har abin nan ya shafi Amina." Murmushin takaici yayi kafin ya ce, "Idan kuma bai shafe ta ba fa, shi ma dole sai kin sani?" Sumsum ta bar wurin tana cewa, "Allah ya baka haƙuri, ai dama can na sani baka ɗauke ni a bakin komai ba, ke dai kika sani." Yayi maganar yana ci gaba da abin da yake yi, sai da ya gama sannan ya rufe ɗakinsa yana kwalawa Amina kira. Cikin sauri ta fito ta durƙusa a gabansa tana faɗin, "Gani baba." Tsayuwarsa ya gyara sannan ya dafa bango ya yi ɗan jim na ɗan lokaci kafin ya ce, "Na so na je har gidanki na yi wasu maganganu da ke, amma na ƙyale, ganin Salama ma ta isa, ba sai na je ba. Don haka kafin na ce komai zan ce ki ji tsoron Allah, kuma ki sani aure ba wasan yara ba ne. Kada ki yi duba da yanda aurenki ya zo ki ce za ki yi wa sunnar ma'aiki riƙon sakainar kashi. Miji miji ne, kuma wajibi ne girmama babba ko da a gidan mashaya ne, ballantana tsakanin mata da miji. Saboda haka ki riƙe aurenki tsakani da Allah, kuma ki riƙe mijinki, za ki ga ribar hakan a gaba. Amma ki sani ban ce ki shiga rayuwarsa da bin diddigi ba kamar yadda kika ga Binta tana yi ba, saboda kowanne miji da kalar halinsa. Idan ita tana yi min ina ƙyalewa, to shi ba lallai ne ya ƙyale ki ba idan kika kwashi halinta. Don haka shawara ce na baki, amma ban ce dole sai kin bi ba." "Haba malam, yanzu shi kenan idan ka tashi wa 'ya'yanka faɗa ko nasiha ba za ka naɗe tabarmar ka salin alan ba har sai ka saka ni zama a kai?" Inar mu ta yi magana ran ta ɓace kafin ya katse ta da faɗin, saboda tun da ya fara maganganunta ta saka wa zuciyarta sai sun yi faɗa, don dole sai ya sako laifinta ko kuma ƙarara ya nuna takaicinsa akan wani halinta a fakaice. "Nononki da ta sha nake tsoron yayi aiki a gidan aurenta wallahi, don muddin ta biye wasu halayen da kike gwadawa a cikin gidan nan ba lallai ne halin ya bar ta zama a gidan mijinta lafiya ba, saboda kin fi kowa sanin yadda aka yi auren, kuma an yi sa'a yaron ya san darajar manya. Ya kamata a ce ita ma an zaunar da ita an faɗa mata darajar aure ta wuce da sanin da ta yi masa." Ya tsahirta da magana, su ma suka yi shiru, babu wanda ya iya cewa uffan, saboda innar ruwa ya ci kai. Duk da ta gaji da irin faɗan da yake yi mata a gaban 'ya'yanta, shi yasa sau da dama tana son gyara wasu abubuwan, amma hakan ba zai hana ta sake kwatantawa ba. "Yanzu dai ka yi haƙuri, in dai dan na yi tambaya akan maganar da kuke yi ne, Allah ya huci zuciyarka. Insha Allah daga yau ba zan sake tayar da zancen ba. Amina kuma ina fatan ta yi zaman aure managarci wanda za ta samu aminci tsakaninta da mijinta, ba irin zamana da kai ba. Tunda har yanzu ban wuce cin fuska da gugar zana a wurinka ba." Nufar hanyar fita yayi ba tare da ya ce mata komai ba, saboda ya jima da sanin daɗin bakinta, kuma inda sabo ya riga ya saba da halinta. Ta iya yin laifi kuma ta koma yi masa da baibayi da maganganun da komai yake son ɗaukar mataki a kai sai ya sassauta. Illa maganar da ya yi wadda ke nuni da Amina yake yi, inda ya juyo yana faɗin, "Tashi ki je kin ji, Allah ya miki albarka." Daga haka ya fice ya bar su jungun jungun kuma a tsaye cirko cirko a tsakar gida. Innar mu ce ta kawar da shirin da cewa, "Ni fa wallahi sai dai malam ya ga laifina, amma bana fatan Aisha ta dawo garin nan ta zauna da mu kamar baya, saboda muddin ta dawo ba za ki taɓa samun nutsuwar da za ki samu lada a gidan mijinki ba, sai inda ƙarfi na ya ƙare akan haka, dan ba zan taɓa bari ki zamo bora ba. Wahalar da nake sha a gidan nawa mijin ta isa, ke kam daɗi za ki ji da yardar Ubangiji." Fuska a cure Amina ta ce, "Haba innar mu." "Yi min shiru Amina, ba fa zan zuba idanu a saka mu a kunya biyu ba. Kina kallo babu kalar surutun da ba a yi min ba akan auren nan naki, amma duk na shanye zagi da ƙazafin da ake.
Yi min saboda farin cikin kin sami gidan hutawa. To akan me zan zuba ido Aisha ta dawo rayuwar mijinki ki koma bora? Wallahi ba zai yiwu ba. Sai dai a yi dukkan abin da za a yi, amma zama daram ke da shi sai mutuwa. Dukkan wani dan bakin ciki sai dai ya mutu wallahi. Ke ko ke ce kika kawo min ganganci da auren nan ya lalace, wallahi sai na ɗauki mataki a kanki. Shi ma ina ɗaga masa ƙafa ne saboda a zauna lafiya, amma ba wai dan ina jin tsoronsa ba wallahi. Don Allah innar mu, ki yi shiru haka nan mana. Ba na jin daɗin yadda kike sako babanmu a maganar nan, saboda shi ma yana so na zauna inda hankali na zai kwanta. Ni ma kuma na yi alƙawarin zama da shi komai tsanani sai inda ƙarfi na ya ƙare. To me ya rage kuma innar mu? Nan take murmushi ya bayyana akan fuskar innar mu tana cewa da kin taimaki kanki, amma muddin kika tsaya kallon ruwa kwaɗo zai miki ƙafa. Sannan koma wani alƙawari ne sai na gano shi, dan ba zan zuba idanu hannun agogo ya dawo mana baya ba. Akan me? Ba zai yiwu ba wallahi. Tabbas da sake. Haka innarmu ta ci gaba da mitar maganganunta har ƙannen Minal suka dawo daga makaranta. A nan suka baje ana ta hirar yaushe gamo da baiwa juna labarin abubuwan da suka faru. A nan Minal ta ji labarin an hana kowa zuwa gidanta har da ƙannenta saboda surutu da gulmar auren da ake ta yi a cikin unguwa da danginsu, inda aka ɗauki laifin kacokam aka ɗora wa innanmu. Sannan ita ma aka ce ta ci amanar Nur tunda ta ƙwace mata saurayi. Batun Nur ma cewa aka yi innarmu ce ta yi mata kurciya saboda ta yi nisa da inda aka santa. Surutai dai kala-kala kuma duk sun dawo wa innarmu har shi baban namu. Amma kasancewar sun san yadda aka yi auren, ko kaɗan hakan bai tayar musu da hankali ba. Hakan ya sa innarmu ta sha ɗamarar babu wata mace a gidan Jamal sai Amina. Shi ya sa har dare ya yi tana ta maimaita mata zance ɗaya. Kada ki kuskura ki yi abin da kika ga ina yi a cikin gidan nan. Ni ma wani lokacin ba dan ina so nake yi ba. Don haka ki bi Allah ki bi aurenki. Sirrin mijinki ki rufe, kuma babu ke babu kai ƙararsa. Idan ma ya cuce ki, ki bar shi da Allah, shine zai saka miki. Da ire-iren waɗannan nasihohi ta cinye wannan dan innarmu ta hana ta zuwa gidan kowa a cikin unguwar har makota saboda saɓanin da ya faru akan gutsiri tsomar da ke shiga suna fita a tsakanin mutanen unguwar tasu. Hakan yasa ta bushe fitilar ta akan duk uban da ya haɗa auren ya raba idan ya isa. Amma har ƙarfe 8 na dare Jamal bai zo ɗaukar ta ba. Innarmu ta matsa ta kira shi a waya ta ce masa shi take jira. Ba dan taso ba haka ta ɗaga wayar ta kira shi, amma har ta tsinke bai ɗaga ba. Mintuna a tsakani sai ga sako ya shigo akan ta nemi a daidaita sahu ta koma gida, bai gama abin da yake yi ba. Har ta fara surutun bacin rai akan ba za ta koma ba, a nan za ta kwana. Innar mu ta tasa ƙeyar ta gaba zuwa bakin titi, da kanta ta tarar mata abin hawa ta shiga. Bayan ta biya ta sake yi mata gargaɗi da jan kunne akan ta riƙe auren ta hannu biyu. Haka suka rabu, ƙannenta suna ɗaga mata hannu har suka miƙa titi. Tafiya ɗoɗar suka yi kafin suka isa unguwar misalin ƙarfe 9 saura minti 6 na dare. Da kwatance har a daidaitan ya kai ƙofar gidan. Bayan ta fito jiki babu kuzari ta nufi bakin gate ɗin tana ƙwanƙwasa ƙaramar ƙofar. Mai gadi ya buɗe mata bayan ya gama haske fuskar ta tas da fitilarsa mai mugun haske. Cike da mamaki ya hanzarin faɗin, "Hajiya, dama baki dawo gidan ba ashe?" Dariyar yaƙe kawai ta yi masa a lokacin da ya saki ƙofar ta shiga, ta hango motar Jamal a mazauninta. Alamun yana cikin gidan kuma ya dawo, amma ya kasa biyawa ɗauko ta. Zuciyarta a cinkushe ta nufi hanyar shiga cikin gidan tana ƙara danne ɓacin ranta saboda tuno nasihohin da ta sha. Wuni zungur ana yi mata bitar haƙuri da biyayyar aure. Akan haka ta saki ranta har ta haye sama ta tura ƙofar shiga falon cike da karsashi. Ƙirjinta ne ya buga sosai a lokacin da ta yi ido biyu da Jamal kwance a saman kujera, ya yi matashin kai da cinyar wata mace, suna kallo tamkar miji da mata. Hankalinsu a kwance sai dariya suke yi alamun suna jin daɗin wannan yanayi. Tsaye ta yi tsawon sakwanni tana ƙare musu kallo, zuciyarta ɗauke da kalmar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kafin ta ɗaga ƙafafuwanta babu kuzari ta fara tako, gumi yana tartsatso mata a jiki. A haka ta isa tsakiyar falon daidai ta gabansu ta ja ta tsaya idanta a kansu. Zuciya ta shiga nuna mata ta cakumo macen kawai ta rufe ta da duka, yayin da wata zuciyar ke yi mata kashedin babu ruwanki, gidansa ne kuma shine ya kawo ta. Zumbur macen ta yi ganin Minal tsaye a gabansu, cikin tsoro ta kalli Jamal a firgice ta ce, "Babe, dama kana da mata amma ka ce na zo gidanka na taya ka kwana? No, wannan ba matata bace, kada ki wani damu ki tayar da hankalinki a banza. Idan za ki zauna kawai ki zauna, gidana ne, ina da ikon kawo dukan wanda nake so." Daga haka ta faɗa jikinsa ta yi lif abinta.
Nan take Minal ta fara ganin dishi-dishi, jiri na kwasarta, ta yi hanzarin barin wurin da sassarfa, kafafuwanta suna har haɗewa. Haka ta nufi ɗakinta, jikinta na rawa, ta murɗa ƙofar cike da jarumta, sannan ta tura a hankali ta shige tare da mayar da ƙofar ta rufe ruf har da makulli. Tsayawa ta yi jikin ƙofar bayan ta jingine kanta a sama, yayin da wasu zafafan hawaye suka shiga ban fuskar ta wasu bayan wasu, saboda jin sautin dariyar da suka bi bayanta da ita babu ƙaƙƙautawa. Tsawon lokaci tana a haka kafin ta samu kuzarin furta la hawla wala quwwata illa billah, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Haka ta yi ta faɗa a fili da cikin zuciyarta, faɗa take yi tana maimaita kalmomin cikin saurin murya, kamar almara jarumta ta yi mata lulluɓi, dan cikin ɗan ƙanƙanin lokaci ta samu wani ƙarfin zuciya da nutsuwa suka sauka a jikinta. Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo ma shiri na gaba.
Kowa ya taɓa.